Malam, tambaya ta ita ce game da ƙwallon ƙafa.
Na'am.
Da yinta da kallonta, halal ne ko haramun ne?
To, na farko yana daga cikin ɓata lokaci, yana da kyau ka yi abubuwa waɗanda za su amfane ka.
Gaskiya ne.
Duk abin da ka san shi zai amfane ka duniyarka da lahirarka. Akwai waɗanda sun ɗauki abin sana'a, akwai kuma waɗanda su abin da suke gabaki ɗaya asarar lokacin su ne suke.
Ƙwarai kuwa.
Na farko, kun je kun zanna kuna gardandami kan mutanen da ba su san ku ba.
Ba su san ku ba.
Kuma idan kuka je kuka zanna kuna musu nan kuna gardama, su daidai lokacin da suke wani abu ma aikin kuɗi ne suke yi. Wani gwamnan kuma bai da albashin shi.
Gaskiya ne.
Albashin da ake bashi a wata. To akwai wanda a lissafi ko bacci yake yi, kuɗin da zai samu cikin bacci gwamnan ku bai samu su. Saboda an lissafa awowin shi, da za a buga albashin shi a kowace awa zaka ji irin kuɗin da yake ɗauka na ban mamaki ne. Ko kuma kun je kawai kun zanna kuna gardandami akan su, kai ga waɗanda ka ce naka ne, shi wannan ya ce kaza yake yi. Cikin hada supporters za a ce wannan zai ce su ɓangare kaza suke. Kamar jam'iyya jam'iyya ne abin, club club ne, sai wasu su ware yan club kaza ne, waɗannan kuma su ware yan club kaza ne, hada gaba, hada faɗa, hada buge buge. Su kuma waɗanda kuke abin kansu ba su san ku ba kwata kwata.
Ƙwarai ko.
Yana da kyau dai a rayuwa ka riƙa yin abu wanda zai yi maka amfani.
Gaskiya ne.
Yawa, duk abin da ba zai maka amfani ba bai kamata ka riƙa yin shi ba. Kwanan nan muka karanta ayi almubazzaranci ko?